Na cikin wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka zuciya ta gamsu da bayanin da Salma ta yi mata, ta juya sosai ta fuskanci Salma. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba da subscribing ɗin a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji a tare da ku. Muna godiya sosai da ƙoƙarin da kuke ba mu da gudunmawar da kuke ba mu. Baya ma ke Adama Adamu Kiyawa, muna tare da ke, muna jin daɗi sosai kasancewa da kike tare da mu, mun gode. Baki fahimce ni ba ne Salma, ba wani ina zaton wani abu mara kyau daga gare shi ba. Ni a halin zukatanmu za su tsinci kansu idan muka haɗu, domin ko sun shi akan kira shiga na cikin wani hali. Idan na ce miki babu sauran son Nasir a cikin zuciya, na yi miki ƙarya, kuma na san ba haka abin yake a ɓangaren shi. Kada ki manta ina sane da irin yadda kika bani labarin halin da ya shiga dalilin soyayya ta. Salma ta ɗan gyaɗa alamar gamsuwa da bayaninta, amma sai kuma ta kauda zancen tace, gaskiya Yasmin, ni ce zan zama mai masauki, ko ba zan bar ki sauke a gidan mama ba, tunda ganin jariri kika zo, sai ki zauna a nan. Yasmin ta girgiza mata kai. Kiyi haƙuri ƴar uwa, zama a gidanki bai dace da ni ba, saboda kullum abokin mijinki yana zirga-zirga. Sai dai na bar miki yaranki, amma ni dai gidan mama zan duk kwana bata yi masa ba sai dare. Yasmin da Ihsan suka tafi gida, a nan ta bar yaran domin tuni sun yi bacci, kuma Ahmad ya ce ba za ta tafi da su ba. Basu jima tafiya ba Nasir ya shigo cikin gidan, ya samu labarin zuwan Yasmin, don haka ya zo su gaisa. Nasir yana matuƙar ɗokin ganin ƴaƴan Yasmin tunda aka bashi labarin zuwanta yana dube-dube. Salma ta gano ta ce masa, ne naka nake ruɗa wai don ka ji matar mutum ta zo kuma wajen ta ka zo? Yace, wato na fahimci kwata-kwata ba kya son in ga ƴaƴan Yasmin, kuma ba kya son mu gaisa da ita. Ai babu komai komai, yanzu mun zama ƴan uwa. Haka da faki da muke da Abdul, ai Yasmin ƙanwa ce a da sauran sannu ma zuma ɗaura zumunci da mai gidanta. Wata rana sai kinga duk mun taru mun ɗauki mun zama ƴan uwan juna ana zumunci. Salma ta kwashe da dariya tace, haka ne, amma bana tunanin mijinta zai aminta ko ɗaura zumunci da ke tunani, domin Imran mutum ne mai tsananin kishi, bashi da kyau wajen kishi. Zaki sha mamaki, sai mun zo gidan nan tare da shi sannan zaki yarda da maganata. Ni na faɗa miki sai na ɗauri abota da shi. Dariya kawai tayi kamar ta tuna wani abu, sai kuma tayi shiru tace masa, wai kuwa ka taɓa ganin tagwayen Yasmin ko har yanzu baka san ƴan ƴanta ba? Nasir ya ɗan girgiza kansa ya ce mata, gaskiya har yanzu ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, amma ina da jin labarin su wajen ta Abdul. Ai kuwa shi kurun ka yanzu haka suna cikin gidan nan, ba da su ta tafi ba, a nan za su dinga kwana. Nasir ya hangama baki jiran jikinsa yana tuma ya ce, ina suke in gansu? A falo kan ta kwantar da su kafin 'yan barka su gama tafiya. Gyara ta kai su ɗakin baccin su kawai suka tsaya, yayin da kansa yana kallon irin kyan da Allah ya musu. Bai san tsugunna akan gwiwoyin janyo Amir ya rungume shi a jikinsa yana zubar da hawaye. Tsananin tausayin kansa ya kama shi tun abin da ya faru da tun shine uban waɗannan kyawun yara, amma ƙaddarar rabo ta raba, haka ya hana yara daga tsotson hawaye ya ci gaba da zuba masa. Tun bayan rabuwar da Yasmin har yanzu bai samu nutsuwa ba. Mafi girman abin da Allah ya jarabci Nasir shine son Yasmin, amma sai wauta da kuma shashanci suka sa kasa fahimtar dama Allah ya bashi. Tir da halin irin nawa, ya faɗa a cikin zuciyar shi. Ranar suna an sha suna, Inna Salma aka raɗa wa yarinyar, wato Bilkisu. Duk abubuwan da aka tsara sun gudana cikin nasara. A daren ranar ne aka yi liyafa cin abincin dare. Yasmin bata yarda ta je ba sai da ta shirya. Amir da Amira suka ya ɗora idon shi akan yaran, ya ji sun shiga ran tun da daren da ya fara ganin su yake tsaya musu hidima, sun fara sabawa da shi. Kullum yakan zuba su a mota yayi ta yawo da su suna ganin gari. Kullum sai sun bawa maman su labarin uncle nasu, daga sun ce ya kai su gidan zoo su ce ya kai su shan ice cream ko kuma su je supermarket. Abubuwa da yake yi wa yaran yana daɗa ranta sosai, da yake an ce mata ɗan wawa shi yake taka jin ina ma ta gani tayi masa godiya. Bayan dawo daga wurin liyafar nasu kansa ya shiga cikin falon Salma rungume da Amira wacce tayi bacci tun a lokacin cikin motar haya da dawowa daga wajen walima. Salma ta lura da yanayinsa tace, wai menene nayi ma min duba-duba a cikin falo ko ba bani ajiya? Yace, na zaton ko maman su Amira tana nan domin ban ganta a wajen. Ta kaɗa tausayin da kanta da ta soma karkaɗa ƙafa.
Karkaɗa ƙafa. Oh, sai gashi kuma kayi rashin sa'a bata gidan, ta tafi gidan mama, mijinta ne bai barta ba. Ahmad dariya kawai yake yi wa Nasir. Yasmin da take kwance ɗakin Salma tana jin su tayi kamar ta fito su gaisa da Nasir, sai dai babu damar yin haka saboda kare martabar aurenta. Tana jin sa yana cewa Ahmad ya gaida ita gobe idan ta zo gida. Duk hirar da suka yi Yasmin tana jin suka yi zancen ciwon Hajiya Nasu da irin matsalar da jikinta yayi, har Nasir yana magana cewa waje zai ita, har suka gama hira suka yi sallama suka tafi. Da safe Yasmin ta ɗauki su Amira suka je gidan Hajiyar nasu domin duba ta. Sun yi sa'a Nasir baya nan, bai ji gidan ba. Hajiya ta kasa shaida su har sai da suka sake Sakina suka ce mata Yasmin ce sannan ganta. Yasmin ta canza mata sosai, ga kuma yanayin lalurar da ke hana ta shaida mutane da wuri. Har kuka sai da Hajiya tayi saboda yadda ta nuna nadamar ta ga Yasmin, amma ta ji Yasmin babu abin da tayi mata har zata nemi gafararta. Suma Sakina sai da suka nemi yafiyarta saboda nadamar abin da suka yi mata. Kukan Hajiya ne ya karya Yasmin zuciya ta kanta, sai da tayi ji daɗin ganin yadda Hajiya da ƴaƴanta suka sauya gaba ɗaya, addu'a da fatan alkhairi tayi musu. Cike da shauƙin ganin juna suka rabu jikin sanye ta tafi gida ta juya labarin Hajiya. Da yamma Nasir ya zo gidan Ahmad ya ɗauki ƴan Yasmin domin ya je gobe za su koma Abuja. Ya kwaso kuɗi masu yawa ya ba su. Lokacin zo ta gansu tace mayar masa da kayansa.
Tace a mayar mishi, baza ta iya karɓa ba, babu abin da zata iya cewa mijinta idan ta karɓi kuɗin. Salma tace mata kina da gaskiya, amma dukkan haka bai kamata a mayar mashi duka ba, ki ɗibar musu wani abin, in yaso sai a ce masa ƴaƴanki ne suka ba su. Ta aminta da shawarar Salma. Bayan sawa ta ɗauka ta saya musu har da kala huɗu, sai kuma kayan wasa da ta jera musu. Amir kuwa har da ɗan ƙaramin keke, ta ɗauka keken ne saboda irin ɗokin da yaron ya nuna a kansa. Da daddare Ahmad har gida ya je domin yayi mata sallama da kuma godiya hidimar ta zuwa dubiya Hajiya yake samu labarin zuwanta. Bai har Ahmad ya gaya mata irin matsalolin da suka fuskanta akan rashin lafiyar Hajiya, musamman rashin kyan kayan aiki da kuma ƙwarewar likita. Haka ne ma yasa Nasir ya yanke shawarar fitar da ita ƙasar waje. Ta tausaya sosai tace masa mu kuma a can ba mu da irin waɗannan matsalolin, muna da kayan aiki na ɓangaren zuciya, kuma ɓangarorin waraka ma'aikata babu laifi tunda da ƙwararrun likitoci da kayan aiki. Asibitin mu yadda kasan kana taurin haka zaka ganka. Da sauri Ahmad ya ce mata, to Dakta, idan bazaki damu ba, me zai hana ki ba mu izinin mu kawo ta asibitin naku domin a duba ta ayi kyakkyawan bincike akan ciwon ta? Tayi kaɗan sannan tace shikenan, babu matsala, kwa iya zuwa, da zarar na koma sai ku tuntuɓe ni. Ahmad ya ce ina ji babu maganar takura daga wajen mai gidan. Insha Allahu babu matsala, ke dai ki tuntuɓe shi. Murmushi tayi tace a'a, ba wata matsala, ai shima yana bani cikakken goyon baya akan aiki na, bare kuma Hajiyar da na ɗauka tamkar mahaifiyata, ko babu komai ai ta cancanci fiye da haka, ko don zaman tare da akayi a baya. Bai daɗe ba suka yi sallama ya tafi tare da farin ciki irin taimakon da zata yi musu. Abdul ya ji da ƙanwar tashi ta zo da Ihsan, domin gaba ɗaya wannan karon ba babban yaya ya faɗa tarkon son Ihsan. A lokacin yanzu ta samu damar yi masa shegantaka, idan ta ga dama sai ta tsira tsare Ihsan. Tun lokacin da suka zo yake farin cikin ko da yaushe yana ɗokin ganin Ihsan. Tuni shirye-shiryen suka yi nisa, yanzu Abdul aure kawai yake rage masa, harkokin sun buɗe masa, samun sa sai ƙaruwar harkoki yake, ko ba karon sai dai biyayya. Ahmad shi da kuma mahaifin maman shi da kanshi Alhaji aikin hajjin su huɗu suka je suka kwaso farilla, bana komai ya gama duk shirye-shiryen da za a yi ɗaura musu aure. Suma ma sun zo tashi da amaryar tasu za su ɗauka tafi. Ƙarfe 9 na safe suka bar Kano, sun yi tsaye a Kaduna suna saukar Ihsan sannan suka wuce Abuja. Abinci kawai ya je ya juya ya dawo da Kaduna, a nan ya kwana, washe gari ya taho Kano. Kwanan su 2 da dawowa Abuja sun falo ita da mijinta, sai yara suke damuwa akan aiki, sai na fita musu da kayan wasanni. Imran ne ya gaji da rigimar, dole ya saka Yasmin ta ɗauko musu kayan da dama can ta yaya Kabir ne ya siyo musu gaba ɗaya kayan, ta zuba musu a falo, kowa na zaɓan na. Imran ya dubi kayan ya ce mata gaskiya ya Kabir yayi yawa ƴaƴan nan nasu hidima, ko don so yake ya ƙwace wa ƴaƴan Abdul ne. Da dariya ta ce masa.
In dai bazaka iya ƙwace musu ba daga wajen Abban 'ya'ya, ai shima yayi Kabir ya an yi masa fintinkau. Ai daman ba zama dai a ce shima mazauni ne, ai za su saba da shi sosai. Amir ya rungumi kekensa ya fita harabar gida domin yin abin da ya dame shi. Ganin fitarsa itama Amira ta saka wa babanta rigima, wai sai an haɗa mata gama. Tunda Amir ya ɗauki keken shi ya fita wasa, ya rungume ta cikinta da shiga ya ce, "Ke fa Amira kin cika rigima, shiyasa fa mamanki tace cika dukan ki. Ba kya ganin Amir waje ya fita yana wasa shi, amma ke kin saka mu gaba kin faman yi mana rigima. Yanzu dai kiyi haƙuri, kinga babu wata wuta kuma lokacin kina ji in bai ba kwatanta ba sosai a jikin." Cikin shagwaɓa tace masa, "Ai Uncle Nasir ne ya sa wa Amir keke, nima kuma ya saya min game ya ce min mace bata hawa keke." Gaban Yasmin yayi mugun faɗuwa da jin sunan Nasir da Amira ta kira. Lallai ta tafka kuskure ta kwaɓa yaran tun a Kano ba, yaran suna da ɗan banzan surutu. Imran kuwa jin yayi tamkar an buga masa ƙusa da tsakar kai, cillawa Yasmin wani irin kallo mai cike da tuhuma. Fuskanta ya nuna alamar rashin gaskiya sabida gumin da yayi saurin mamaye tana sama masa abin zata faɗa masa domin wanke mata kanta. Farar ya miƙe fuskar shi haɗe da ɗauki makullin motar zai fice. Amir ta bishi ta riƙe hannu tana magana, "Abba, ni dai na sa ka haɗa min game da zaka fita." Ya tsaya yana shafa kanta cikin murmushi yake, Ki bari kar ki taɓa wannan, yanzu zan je in siyo miki duka irin kayan da kuke zo da su." To Uncle Nasir, idan muka koma Kano za mu taho da sauran kayan da muka bari. Ya sake yatsuna akan leɓenta alamar tayi shiru. "Kul na kuma jin kin sake ambaton sunan nan a gidan nan, idan na ji zan doka bakin ki." Amira ta sake baki galal tana kallon mahaifiyarta, sam bata fahimci abin da yake magana akai ba. Ya sake ya fita ta a nan yana zuba shiga motarsa. A guje ya ja motar, sam hankalin baya kan tuƙin, wani baƙin kishi zuciya, yana mamakin ƙaryar da Yasmin tayi masa akan ganin abin da take ɓoye masa game da tsohon mijinta. A yanzu ya gamsuwa yanzu Yasmin tana son Nasir kuma ba haka ya cigaba da tafiya yana tuƙi. Duk irin kayan da suka zo da shi daga Kano sai da ya siyo musu irin sa. Ya ɓace ya shigo gidan da kaya, ya saka musu kuɗi sosai, da kanshi ya tattara kayan da suka zo da su, sannan ya ba su wanda ya siyo, yace su wasa da iri ɗaya. Wani gudu suka yi, babu wanda ya kula wani. Tayi zaton ko Imran zai tuhume ta ita in yaso ta kare kanta, amma sai taga ya share ta, itama ta share shi. Idan tayi masa magana ba kula ta zai yi ba sabida yana cikin fushi. Tasan dai itace bata da gaskiya, tabbas Imran ya fita gaskiya. Haka yasa ta yanke shawarar fita faɗa masa gaskiya abin da ya faru. Da zaran ya ɗan sassauta fushin da yake yi, ya so kowa wani mataki zai ɗauka akan ta ya ɗauka, tunda dai bata bar shi a cikin duhu ba. Shima haka abin ya tayi masa yawo a cikin ranshi, da kanshi bai san yana da mutunci haka ba, amma ya san abin da yayi ba laifi ba ne. Yasmin bata kyauta masa ba kuma bata adalci ba ace duk yadda yake nuna mata soyayya, ita kanta ashe wani can take so. Wai duka mata haka suke ko kuma tashi matar ce take so? Oho. Kamar ɗaukar ruwa sai ya tsaya da wani ya shiga wani daban, yana mamakin son da Nasir yake yi wa Yasmin. Gaskiya matakin da ya ɗauka bai dace a nan daina ce ma irin yadda za mu ɗauki mataki idan irin wannan matsalar ta faru, sai mu tuhumi wanda muke zargi kare kanshi in kuma ya gaza kare kanshi, sai mu ɗauki matakin da kamata a take. Jin yayi kamar yaji an uzura shi, amma ya gaza, bai kamata ya sauka haka da wuri ba. Haka yasa ya share. Haka suka gari babu wanda ya kula uwar gidan. Shi kuma yasa amsa mata sama sama. Haka suka yi break, babu wanda ya ce da wani komai. Tana gamawa ta haɗa kan ƴanta suka tafi, ta kai su makaranta, ita kuma ta wuce wajen aiki. Basu daɗe da fita ba shima ya fita. Kwana 2 suka yi a haka. Da daddare rana ta uku ne suka kwance, kowa ta tunanin abin da shafe, sai da ɗaure ya kira sunanta Yasmin, har sai da ta juyo ta dube sannan ta amsa. "Kin san dai halin da muke ciki, ya kamata na baki dama sabida ki kare kanki. Don haka ki ji tsoron Allah ki faɗa min gaskiya duk abin da ya faru, ni kuma zan ɗauke shi a matsayin ƙaddara kuma zan amshe shi haka." Ta sauke da ajiyar zuciya sabida ta san zargin mugun abu ne a cikin zaman aure. Ranta yayi mata sanyi sosai, cikin nutsuwa tace masa, "Na san girman wanda ka haɗa ni da shi kuma zan ji tsoron shi na faɗa maka gaskiya. Na san kuma ta Faɗa maka gaskiya, Allah zai kawo mini mafita. Ta tashi zaune ta ɗauki filo ta ɗora akan cinyarta, sannan ta cigaba da magana. Kayi dai Nasir ne ya siyo su, ba kamar yadda na faɗa maka ba. Na faɗa maka ne domin gudun ɓacin ranka, amma haka bata samu ba. Ta yanke Allah ya nufa sai ka san gaskiya. Imran, ka yarda, wallahi tunda muka yi aure ban taɓa ganin Nasir da idona ba, ballantana kuma wani abu ya shiga tsakanin mu. Suma yaran gidan Salma ya gansu tun daga ranar muka je, tace ita zata sauke su sabida gudun haɗuwa da shi. Nace mata ni bazan zauna a gidan ba. Ihsan muka sauka a gidan mu, shi yake zuwa har gida yana ɗaukar su a mota ya kai su gari, ko ranar liyafa tare suka tafi. Lokacin kuma da ya siyo musu wannan kayan, sai da na yi kamar ba zan karɓa ba. Salma ta matsa akan ba'a maida hannun agogo kyauta baya, haka yasa na rage su na taho wanda ka bani shawarar na yi maka ƙarya, nace maka Yaya Kabir ne ya siyo musu kayan, haka yasa na faɗa maka, kuma sai gashi Allah ya nuna illar yin ƙarya tun ba'a je ko ina ba. Ta ɗaga hannu sama cikin muryar kuka tace, Ya ka Allah ka yafe min, na yi sakamakon ƙaryar da na yi maka Imran, abin da na shirin ɓoyewa shine ya bayyana. Na tuba, na yi nadamar mu, Allah ka yafe min. Kuka ne ya kashe mata maganganun, ya yarda da abin da ta faɗa masa. Salma salon da down shut down sa Yasmin. Ya janyo jikinsa yana jijjiga tamkar jariri, har cikin zuciyarsa ya gamsu da maganar ta. Ya san halin Yasmin, zata iya yin komai domin ta faranta masa, tunda ma suna soyayya kafin suyi aure. Ya riga ya san halinta, babu tsoron faɗa masa gaskiya ko da mene zata faru ya faru. Tayi masa ƙarya ne kawai don ta gudun ɓacin ranshi, ya kuma san yadda Yasmin bata son, bazata iya zama da shi ba. Yaji yayan son ta ya ƙara ƙaruwa cikin zuciyarsa, sunanta ya kira. Ki saurare ni Yasmin, na gamsu da duk abin da kika faɗa min, tun zuciyata ta gama aminta, bazaki taɓa ha'inta ta ba. Nayi fushi ne kawai don ɓoye miki da kika yi, ki zama mai faɗin gaskiya a duk irin halin da kike samu kanki, amma na ɗauki yanayin da ya zo miki saboda ta haka zaki fi samun kwanciyar hankali kuma samun taimakon Ubangiji a cikin al'amuranki. Ki share hawayenki, ki daina kukan, kinji ko? Ba son ganin hawaye yana fita daga cikin idonki. Mijinta yana matuƙar son ta. Taji daɗin ganin yadda ya aminta da ita duk da cewa tayi masa ƙarya baya. Tayi wa Allah godiya da mijin ta kuma mai karɓar uzurin da yawa ɗan adam uzuri, duk kuwa da kishin da yake da shi a kanta. Ya ƙara janyo jikinsa yana kuma raɗa mata kalaman soyayya. A hankali bacci ya ɗauke su, sun kwana cikin farin ciki da jin daɗi. Tun daga ranar suka koma irin rayuwarsu ta da mai ciki da walwala. Ranar Litinin da yamma Ahmad ya kira wayarta ya shaida mata suna nan tafe gobe, ta ba su code ɗin yadda za su same ta cikin sauƙi. Misalin ƙarfe 9 suka sauka a Abuja. Basu sha wahala neman ta ba, suka same ta hannu biyu ta karɓe su, ba wasu wajen zama suka zauna. Har ƙasa ta tsuguna tana gaida Hajiya. Ta gaisuwa ta ita ta juya ta gaida Ahmed da Nasir. Ba wata doguwar gaisuwa suka yi ba, ta shiga yin aiki. Ɗaya kawo su ta soma shiga ta fita sai da ta ga an ba su gado. Nasir ya ja buɗewa Hajiya fayil ya dawo ba suka zo da Sakina ƙanwar Nasir ɗin. Bayan an ɗauki hoton ƙirjin Hajiya aka shirya yi mata aiki a hotel suka kwana, suka bar Sakina a wajen ta. Bayan sun je sun yi book ɗin da ɗakin suka koma asibiti. A nan suka wuni. Yasmin ce ta ɗau ɗawainiyar kawo musu abincin da za su ci. A ranar babu abin da aka yi wa Hajiya sabida dole sai an jira sakamako. Bayan sakamako musu bayani aka fara ƙari ne ya fito akan zuciya, kuma duk lokacin da ya fito sai an yi wani mutum aiki sabida Nasir ya razana matuƙar jin za a yi wa mahaifiyar aiki, amma Ahmad yayi ta kwantar masa da hankali har aka samu nutsuwa, kuma Sakina ko ƙafa bata yi ba saboda rauni irin nata ne mace kamar ba su irin tasa ba. Ranar Laraba aka sa musu za a yi aikin. Duk abubuwan da ake buƙata Yasmin ce ta siyo, har hawaye Nasir yayi yana mata godiya. Ita kanta tana ganin an yi wa kai ne. Hajiya kamar mahaifiyarta ce, tayi masa hidima ba wani abu ba ne. An samu gagarumin nasara aikin da aka yi wa Hajiya. Duk da aka rubuta Yasmin ta siyo su. Tunda suka zo kullum cikin hidima take Hajiya, har kuka take mata idan ta tuna abubuwan da suka faru a baya. Bata san me zata saka wa Yasmin da shi ba a duniyar nan. Yarinya ta gama tafiyar ɗinta. Yasmin tayi shiru mahaliccin ta. Kwanan dare suka yi a asibiti aka sallame su. Jikin Hajiya yayi kyau sosai, duk wasu ƙa'idojin da aka shimfiɗa mata tana bin su sau da ƙafa. Har Fat tayi musu rakiya ana ɗan sai da Hajiya ta nasu suka saka yi mata kuka, ita kanta sai da kukan nasu ya sa ta kuka. Sakina kuwa ta shuƙe da Yasmin sosai, zaman su na kwana Asibiti ɗin kwanan zaman har yafi zamanta na shekara 2 da tayi da 'yan uwanta, tunda ɗan na samu ƙaunar zamanta ba. Alhamdulillah, jikin Hajiya yayi sauƙi tunda suka dawo, sam ciwon bai sake tashi ba. Babu aka aure da ƙanin nasu guda biyu. Yasmin ta aiko da gudunmawa mai tsoka. Rayuwar Yasmin da mai gidanta kuma jarin su kullum sai Allah suke so, cikin aminci da ƙauna. Shekaru suka je Saudiya suka sauka fari. Yasmin tayi amfani da damar wajen yi wa iyayenta, mai gidanta, 'yan uwanta da kuma kanta addu'a alkhairi. Tayi mamaki yadda Imran ya jajirce da ibada sosai can ƙasa mai tsarki, sai kuma bayan sun dawo ya ƙara da ƙoƙarin wajen raya daren da kuma azumin nafila. Ita kanta hakan ya ƙara mata ƙima da kuma samun nutsuwa a zamantakewar auren.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji.